Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Jalila. Babi na 20. Ya ce, "Subhanallahi, me ke damunta?" Ya ce, "Ni dai ta ce min akwai zazzaɓi, ita ma bata san abin da ke damunta ba." Ya ce, "I don't get you, bata je asibiti ba ne?" Ya ce, "Ta je mana." Ya ce, "To kuma ta ce bata san me ke damunta ba?" Abdul ya ce, "Eh, Umma ce kawai ta sani, kuma yanzu muna takun saƙa ne, shi yasa ma ni ban tambaye ta ba." Ya ce, "Me ka yi mata?" Kwafa ya ce, "Wallahi aure zan ƙara, duk shi ya kawo haka. Kullum sai ta danganta ni da hauka, yanzu faɗa ke haɗa ni da ita, ya kuma raba ni da ita." Mustapha ya tsaki ya ce, "Ai gara da ta alakanta ka da haukan, wace ce za ka aura?" Ya ce, "Wacce ko idan ba Rahima ba?" Jinjina kai Mustapha ya ce, "Abdul, ka ji wani abin amai ko? Dama har yanzu kuna tare?" Ya ce, "Eh." Mustapha ya ce, "Allah ya baka sa'a, shine kawai abin cewa. Amma kwananka nawa da aure?" Ya ce, "Guy, wannan ba matsala ba ne ba, yarinyar nan fa ba auren soyayya muka yi ba, taimakon ta fa na yi. Ga wacce nake muradi nan." Kallon sa ya cike da mamaki ya ce, "Dama dai ba da zuciya ɗaya ka taimaka mata ba. Inda haka ne to meye na faɗa min bayan na sani? Kuma idan ba faɗa kai ba, wa ya san abin da ya faru? Ko ba ta maka biyayya ne?" Murmushi ya ce, "Dan biyayya fa akwai biyayya, amma ga wacce muka jima muna son junan mu ai." Ya ce, "To menene abin yi?" Ya ce, "Ka san Umma tana matuƙar ganin mutuncinka, so nake ka je ka bata haƙuri, daga nan ka jiyo min abin da ke damun yarinyar nan, saboda wayar ta a kashe." Ya ce, "To shikenan. Amma ita yarinyar da baka so ne kake so a tambayo maka larurar ta?" Ya ce, "I, saboda matata ce, tana da haƙƙi a kaina." Taɓa baki ya ce, "A dai juri zuwa rafi." Hira suka yi har wajen ƙarfe 11, sannan ya fita suka gaisa da Afaf matar Mustapha. Sannan ya wuce. Fruit ya tsaya ya siya tuli a hanya da fresh milk. Gidan su Umma ya koma don yi masa sallama, saboda zamansu a Kano ba shi da amfani. As long as ba zai ko zauna a gefen matar shi ba, bare ya kula da ita. Bayan ya ba mu Umma fruit ɗin, ya ce mata yana son ganin Jalila, ta ce masa tana bacci kuma bai isa ya tashe ta ba. Sai dai ya tafi ko ya jira har ta tashi. Dole yana so ya koma Kedi da wuri saboda uzururrukansa da yake so ya gabatar. Hakan nan ya haƙura da ganin ta, ya masa sallama ya tafi. Da yamma sai ga Mustapha ya zo, lokacin Jalila da Intisar na bedroom ɗin Umma suna hira. Ita kuma Umman tana falonta tana zaune ita ɗaya. Fara'a ta fara yi da ta gan shi har ya zauna suka gaisa. Sai da suka jima kaɗan suna hira sannan ya ce, "Ya jikin Jalila?" Umma ta ce, "A da sauƙi, alhamdulillahi." Ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta amsa mishi da amin. Ya ce, "Wai ciwon me take yi ne?" Murmushi Umma ta ce, "Zazzaɓi ne kawai, sai ciwon kai." Ya ce, "To Allah ya ƙara afuwa." Ta ce, "Amin." Shafa kan sai ya ce, "Am." Umma ta ce, "Shikenan kuma wannan shafe-shafen ya kama ku." Ya ce, "Ba haka ba ne, dama na zo ba da haƙuri ne." Umma ta ce, "Me kai Mustapha?" Ya ce, "A na wurin Abdul ne." Tsaki dai ta ce, "Wannan yaron daga gani ya fara hauka." Mustapha ya ce, "Umma, dai yi masa haƙuri." Ta ce, "To ai ni ban ce komai ba, aure ne ya ce yake so. Ya ƙara, na ce ya je ya yi. A kaina matar za ta zauna ita wannan, tun da ya ce taimakon ta yi, sai ya sakar min ita wallahi. Sai na sama mata mijin da ya fi shi. Wannan ma shi ne sulhu." Ya ce, "A'a Umma, haƙurin dai shi ya bi." Ta ce, "Ai tunda zai auri wacce yake so to sai ya sake ta ita. Ba zan yarda ya je ya dinga ƙuntata mata ba, tunda ban ga alamar zai iya adalci ba. Kullum sai ya ce taimakon ta ya, taimakon hauka ne." Ya ce, "Ni ma Umma sai da na yi masa maganar haka." Umma ta ce, "To ai shi kenan. Ya zo ya bata takardarta, tana gama idda ni na yi mishi alƙawari sai na aura mata wanda ya fi shi komai." Haƙuri ya ta bata amma sam ta ƙi yarda. Haka nan ya tashi ya leƙa bedroom ɗin ya gaida Jalila da jiki. Sannan ya yi wa Umma sallama ya tafi. Hawaye ne ya yi ta ambalowa daga idanuwanta, Intisar na aikin lallashinta. Saboda duk hirar da Umma da Mustapha suka yi a cikin kunnuwansa suka yi. Har sai da Umma ta leƙa ta tambaye su lafiya, Intisar bata ɓoye mata dalilin ba. Umma ta zauna da kanta ta dinga rarrashinta har sai da ta haƙura, ta dinga bata dadaɗan kalamai har sai da ta yi shiru. Sai bayan ƙarfe 9 sannan Mustapha ya kira Abdulhakam ya shaida masa saƙon da mahaifiyarsa ta ba da a matsayin amsar neman haƙuri. Saboda tashin hankali ranar, yadda ya ga dare haka ya ga rana. Dan kasa rintsawa ya yi. Da safe kasa ko kai ruwa bakinsa yana ta jimamin maganganun Umma. Da ƙarfe 7 lokacin gari ya yi sha ya fara neman lambar Jalila amma switch off. Na Intisar ma haka, nan ya nemi lambar Iz ya kira shi. Da ƙyar ya jira suka gaisa, ya ce, "Don Allah alfarma nake so ka min guda ɗaya." Iz ya ce, "Allah ya sa zan iya." Ya ce, "Za ma ka iya, please ka karwa Jalila wayar ka, za mu yi magana ne. Kuma urgent ne, please, ba ma sai ka yi hanging up ba, just kawai ka tafi." Ba musu ya wuce zuwa kai ma Jalila wayar. Kicibis suka yi da Umma a hanyar shiga falonta, ta ce, "Yaya?" Cikin ladabi ya gaishe ta sannan ya fara ƙoƙarin wuce ta. Ta ce, "Ina za ka a nan?" Ya ce, "Wurin Jalila." Umma ta ce, "Lafiya dai ko?" Ya ce, "A lafiya ƙalau, ya Abdul ne ke son magana da ita a waya." Ta ce, "Ba za ta yi ba ɗin, zo ka wuce." Hala ita ƙanwar uwarsa ce da zai kira ya dame ta da farkon safiyar nan. Yo to ko uwa na ai ba zai kira ta yanzu ya dame ta ba. Wuce ka bani wuri. Wuce ta yi ya fita zuwa compound sannan ya ƙara wayar a kunnen shi ya ce, "Ka dai ji abin da ta ce ko?" Ya ce, "I, na gode." Zama ya kan sofa ya rasa me ke yi masa daɗi a rayuwa.
Sake kiran Is ɗin yayi ya ce, "To ka kai wa Intisar mana sai ta bata." Ya ce, "Ka dai san halin Umma. Tunda ta gani yanzu kuma za ta yi ta jira na ne. Ka kira ita Umman mana." Murmushin takaici ya yi hanging call ɗin, ya tashi ya fara shirin fita. Sam ya ma manta bai yi breakfast ba. Jalila kuwa babu irin kulawar da bata samu a wurin Umma, tamkar ita ta haife ta. Amma for now ita ta fi so ta koma wurin Momi. Umma kuma ta ce a'a, ai dukka gida ne. Karfe 4 da minti 17, bayan Abdul ya dawo daga sallar la'asar. Yana zaune a ofis ɗinsa, tunani ne ya ci ƙarfinsa saboda gaba ɗaya hankalinsa ya fita daga jikinsa. Knocking table ɗin da aka yi sa ya ɗago da rinannun idanuwansa don ya ga ko waye. Sai da ya sake murza idanuwansa a karo na biyu ya ba ta welcoming word, ya ce, "Me kike yi a nan?" Guess. Seat ta zauna a kai ta harɗa ƙafafuwanta ta yi shiru, sannan ta ce, "Kawai na zo ne in duba mijina." Furzar da iska ya daga bakinsa ya ce, "And why? Me yasa?" Kawai fuska ta ce, "Idan zan zo wurinka kuma ma sai na nemi izini? Kai baka iya zuwa ka duba ni ba. And ni na zo duba ka kuma kana ce min ban nemi izini ba. Oh my gosh." Neman inda zai sa kansa ya ji daɗi yake yi, ya ce, "Not at all, amma kin san office ɗina is not a joint or a park. Ba wurin shaƙatawa ba ne, wurin aiki na ne, so please wait for me outside. I will show up after 5." Da mamaki ta kalle sa, za ta yi magana ya nuna mata hanyar ƙofa yana faɗin, "Please." Ta a baki ta tashi ta fita, shi kuma ya fara clearing table ɗin saboda baya son ya bar wani file zuwa gobe. Sai ƙarfe 5 da kwata sannan ya fito, kuma ko da ya fita bai nemi inda take ba saboda throughout cikin zulumi ya wuni, kuma ya ƙi faɗa wa kowa damuwarsa. Tana hango shi ta ƙarasa inda yake ta ce, "Abdul, you take an offense?"
Taɓa baki ya yi girgiza mata kai ya ce, "Not at all. I'm just one out." Ta ce, "To zan biyo ka tare da direba." Zara idanu ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, "To where?" Ta ce, "You are home." Daga haka ta wuce shi ta shiga motar ta da direba ya kawo ta, ta yi masa umarnin ta ya bi bayan Abdul. A tare suka isa compound ɗinsa, direban Rahima ya je ya rufe gate ɗin ya tsaya a parking lot, Abdul kuma ya wuce cikin, Rahima na biye da shi. He was just wondering. Duk inda ya cire ƙafa nan take sa nata, har suka isa inner sitting room. Zama ya ajiye car keys ɗinsa a kan center table, ita ma ta zauna a gefen shi. Jinginar da kansa da backrest yana tuno Jalila, da tana nan da yanzu ita za ta cire mishi takalmi da socks yadda ya gajin nan. Rufe idanuwan sai yana jin wani twinge of pain tun daga tsakiyar kansa har cikin idanuwansa. Rahima karewa ɗakin kallo tai tana kallon enlargement ɗin hotunan Abdul da Jalila da aka yi hanging a kowane angle. Wani baƙin kishi ta ji ya rufe mata zuciya. A fusace ta kalli Abdul wanda har yanzu idanuwansa a rufe suke. Ta ce, "My Abdul." Ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya ce, "My Rahima." Ta ce, "Ka ce min taimakon yarinyar nan kai." Ya ce, "Eh," still idanuwan shi a rufe. Ta ce, "Amma me yasa na gan ku haka?" Sai a sannan ya buɗe idanuwansa ya kalle ta ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Komai ma. Komai ma, idan ba waɗanda suke son junansu ba ya za a yi su je su ɗauki hotuna suna dariya?" Ya ce, "Ba inda ba zan je na nuna hoton nan ba, na ji wani ɗar a raina saboda matata ce, muharramata kuma halas ɗita. Hey look, I'm seriously try and need some rest. Matata ba damuwarki ba ce, baki da matsala da ita. Ba zamanta zaki zo ki ba, zamana zaki zo yi. Now tell me, me ya kawo ki Kaduna?" Bata fuska ta ce, "Kwana 2 baka zo ba, shine na zo na duba ko lafiyar ka kalau." Ya ce, "Good, yanzu aikin gane wa idanuwanki and me yasa ba za ki jira na zo ba? Ai tunda kika ga ban zo ba, you know I'm engaged." Yar gajeruwar tsaki ta ce, "Yunwa nake ji." Ya ce, "Akwai restaurant a bakin hanya, idan zaki tafi ki tsaya ki siya abinci."
Ta ce, "God forbid, girki zan yi." Dariya ma ta so ta bashi, ya ce, "A ina?" "A kicin ɗin matata." Ta ce, "Of course." Tsaki yayi ya ce, "You are not serious, ki tashi ki tafi gida." Ta ce, "Abdul, korata kake?" Ya ce, "Not at all. Dare zai miki ne anan, kuma kin ga ke mace ce." Ta ce, "To menene, ba sai na kwana anan ba?" Har sai da ta sa ya tauna harshensa saboda son ya bata amsa da wuri. Ya ce, "Baki da hankali ne?" Ta ce, "Amma ai aure za mu yi." Kwafa da murmushi ya ce, "Amma dai ai ba mu yi auren ba ko? Nan ki tashi ki tafi gida kafin ki yi latti." Haushi ta ji ta tashi ta ɗauki handbag ɗinta ta fita fu kamar za ta tashi sama, ya bi ta a baya. Tun daga nesa take kwala a direban ta kira, "Lukman, Lukman." Da sauri ya bayyana, kamun ta ƙarasa ta ce, "Je ka buɗe gate ka zo mu wuce." Abdul ya ƙoƙarin riƙo hannunta don ya dakatar da ita, amma ya tuna ba muharramansa ba ce, ai sai ya yi gaggawar ja da baya yana ta kiran sunanta. Amma ta yi masa banza ta shige mota. Lukman ya zo ya ja ta suka fita, ya fito ya rufe mu Abdul gate ɗin suka ƙara gaba. Cikin hut ya shige ya zauna. Shi yanzu ba ta kanta yake yi ba, ta kan matar shi yake yi. She is even sick, amma ko jin muryar ta baya yi.
Kamar ɗazu da safe yanzu ma lambar Iz ya kira ya roƙe shi ya kai ma Jalila wayar. A main falo ya ga Umma ya wayance ya ce, "Umma, ina wannan yarinyar?" Ta ce tana ɗakin ta tana guga. Ya ce, "To bari na ganta, aiki zan sa ta." Yana shiga ɗakin ya tarar da ita tare da Jalila, ya roƙi Intisar ta yi excusing ɗin su. Miƙa wa Jalila wayar ya ce, "Sister, gashi nan. Ya Abdul zai kira ki, kar ki bari Umma ta ji ki." Ta amsa ta ce to. Tare da Intisar suka fita zuwa compound saboda ta bar Jalila ta yi wayar a tsanake. Kamun ta kai ga kira sai ga call ɗin Abdul ɗin. Ta yi picking tana faɗin, "Hello." Wani farin ciki ya mamaye zuciyar shi ya ce, "Amira." Ta amsa da na'am. Ya ce, "Ya jikinki?" Ta ce, "Alhamdulillah, I'm getting better." Ya ce, "Sosai mai Amira?" Ta ce ya ce, "To alhamdulillah. You know what?" Ta ce, "Till you tell." Ya ce, "I'm missing you." Ta ce, "Lalle." Ya ce, "Jalila, please, zan roƙe ki ne." Ta ce, "To menene?" Ya ce, "Please save me. Kar ki yarda Umma ta raba mana aure don Allah. Wallahi ta ce sai na sake ki yanzu and I don't know what to do." Ta ce, "To me yasa za ta yi haka?" Ya ce, "Saboda kawai na faɗa mata I helped you and married you." Wani irin zafi zuciyarta ta yi mata kamar bakeri. Ta ce, "Amma ai gaskiya ka faɗa mata." Ya ce, "Ni yanzu ba shi ya dame ni ba, don Allah kar ki bari ta raba mana aure." Sai da ta yi hawaye ta ji daɗi ta ce, "Na san Umma ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da ni ba. Idan ta ce a raba, za a raba. Just let go, zuciyata ta karaya." Ya ce, "Please Jalila." Tuno yadda yake ikirarin taimakonta da kuma alwashinta na barin gidansa ta yi a ranta ta ce, "It is time." Cikin faɗa ta fara mishi magana. "Dan amfanin me zan yi maka idan ba a raba auren ba? Ka taimake ni, kuma na gode da taimakon da ka min. Kullum ba ka da abin da kake cewa sai ka taimake ni. Kullum taimakonta na yi, taimakonta na yi. I don't want to hear it anymore. Where have I failed you? So kake na zauna in ci gaba da bauta maka kana ƙara faɗa a duniya abin da ba wanda ya sani? Remember then ko best friend ita na kasa faɗa mata halin da na shiga sai kai. Amma at the end look at what happening. Almost kowa a danginka ya sani. Ka fi so na zauna da kaina na dinga dafa maka abinci kana ci, na cire maka takalmi, na cire maka socks and uniform, na haɗa maka ruwan wanka and sometimes bath you, na yi dressing ɗinka like a baby, na yi maka wankin inners and polish your shoes, na yi feeding ɗinka, sannan na faɗa maka sweet stories. Saboda haka ni gidanmu zan koma. Na gama holiday ɗina. Ya yi ƙoƙarin kare kanshi ya ce, "Jalila, ba haka ba ne ba, da gaske." Bata jira ya gama magana ba ta yi disconnecting. Sai da ta share hawayen fuskar ta sannan ta tashi ta fito falon zuwa kai ma wayarsa. A nan ta ga Umma a zaune tana tsintar wake, kunya ta ji kamar ta haƙa ƙasa ta nutse. Ta ce, "Umma, sannu da aiki." Ta ce, "Yawwa." Cikin sauri ta fita ta kai wa Iz wayarsa sannan ta koma ɗakin Umma ta yi zamanta. Kansa caji ya ɗauka, ga wani jiri da yake gani. A daddafe ya samu ya koma ciki ya canza kaya ya kwanta zuwa magrib. Sai after Isha ya dawo daga masallaci. Dan ne ya tuna ko ruwa yau bai sha ba. Kakkauran tea ya haɗa ya sha sannan ya sha ruwa, amma ko 15 minutes ba a yi ba ya amayar da su. Take ciwon kai mai tsanani ya kama shi, gashi ba mataimaki. Allah ya taimake shi ya samu paracetamol ya sha ya kwanta. Washe gari da ya tashi pain ɗin ya yi sauƙi, amma sai da ya tabbata ya ci wani abu sannan ya bar gidan. Ranar Friday na yi ya shirin tafiya Kano, zai je ya rarrashi Jalila ya kuma ba Umma haƙuri. And still zai soke neman auren Rahima ko Umma za ta daina fushi da shi. Sai da ya sallar la'asar sannan ya shiga gidan. Tunda ba mutane ne da yawa a gidan ba, Umma da Jalila kaɗai ya tarar a falon Umma. Gaban shi sai faɗi yake yi da ya shiga, haka nan yayi na maza ya ƙirƙiro murmushi ya gaishe da Umma. Jalila kam ko kallon tsiya bata mishi ba bare na arziki. Umma ta ce, "Gashi ka zo a daidai lokacin da nake son ganin ka, ɗan Alhaji." Yadda ta yi maganar ka rantse ka ce ta sauko ne. Ya ce, "To Umma." Umma ta dubi Jalila ta ce, "Ke Jalila." Ta ɗago kai ta ce, "Na'am." Ta ce, "Je ki ɗakin Intisar ki samo man biro da takarda." Gaban Jalila ya buga da ƙarfi ta ce, "Biro da takarda?" Umma ta ce, "I, ki yi sauri." Ta tashi ta wuce ɗakin Intisar don samo abin da aka aike ta. Kasa sanin me take ji a ranta ta yi, baƙin ciki ne ko farin cikin rabuwar. Haka nan ta ɗauko takardar da biron ta fito ta miƙa ma Umma sannan ta samu wuri ta zauna. Satar kallon fuskokinsu Umma ta yi ta yi murmushi a ranta sannan ta ce, "Yauwa, ɗan Alhaji, ungo nan." Miƙa hannu ya yi amsa ya ce, "Na menene, Umma?" Ta ce, "Mustapha bai faɗa maka saƙona ba ne?" Gabansa ya faɗi ya ce, "Saƙon me, Umma?" Jinjina kai ta ce, "Taɓɗi, za ka rubuta ko kuwa?" Da mamaki ya ce, "Umma, me zan rubuta?" Ita dai Jalila ganin abin take kamar wasan Hausa. Umma ta ce, "Ca nake za ka auri wacce ran kake so kuma kake muradi, ita kuma wannan ko oho ko, to ba za ka je ka kashe min yarinya ba. Rubuta mata saki in gani, idan ta kammala idda zan aura mata mutumin da ya fi ka, kuma ba zan aura mata mahaukaci mai siffar masu hankali kamar kai ba. Rubuta in gani." Nan fa maza suka koma mata, hawaye ya fara yi. Jalila kuwa tashi ta koma bedroom ta haye gado ta fara rera nata. Umma ta ce, "Jiran ka fa nake yi, rubuta min in gani." Cikin rawar baki ya ce, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki raba mu." Ta ce, "Ɗan Alhaji, taimakon ta fa kai.
Kuma kai ma taimakon ka zan yi. Tunda ba son ta kake yi ba, taimakon ta kai yanzu ba sai ka sauwaƙe mata ba. Idan sana zub da hawaye ya ce, wallahi Umma ina son matata. Cikin tsawa ta ce, rufe min baki munafiki, a gidan uwarwa kake son ta? Ba wanda baka faɗa ma taimakon ta kai ba saboda cin fuska da rashin sirri. Sake ta na ce ko in ci ubanka. To, da alama dai Umma ta ɗau zafi. To bari dai mu dakata a nan. Shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. To, kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa. Mun gode.